الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun wannan littafi na Kitabut Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shine darasinmu na 10. Idan ba manta ba, muna cikin babul khawfi min shirk, babin da yake bayani kan jin tsoron shirka. Mun karanta ayoyi biyu da malam ya kawo, sannan mun karanta hadisi na farko da malam ya kawo. Muna cikin bayanin wannan hadisin, lokaci ya kure muna. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda malam ya kawo a cikin wannan hadisi, ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro shine ashirkul asgharu, shirka karama. Fasu ila anhu, aka tambaya Annabi mecece shirka karama, kala ya ce ar-riya'u, riya, yi dan a gani, ka aikata wata ibada wadda ake neman kusanci da ita ne da Allah, amma ka yi ta saboda mutane su gani, ko don su yabe ka, ko don su baka wani abu, ka yi dai don su gani. To a cikin wannan nassi din muka ce akwai ababen da ya kamata a bayyanar da su, su hito sarari a fili, a fahimce su da kyau. Abu na farko dai, wannan hadisi ya dace da wannan babin da mala ya kawo, babul khawf min shirk, babin da yake bani kan jin tsoron shirka. To sai Annabi ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro, wato yana magana kan musulmi. Yace ashirkul asghar, shirka karama. Kaga da wanda ba musulmi ba, shi shirka ba aka yi mai tsoro dan yana cikin ta ma. To amma musulmi wanda ya kuɓuta daga shirka babba, bayan haka abin da aka yi mai tsoro sama da komai shine mai shirka wadda take karama. Da haka ga a nan Annabi ya ji ma musulmai tsoron shirka. Wannan sai ya sa musulmi ya kamata ya rinka jin tsoron shirka, ya rinka jin tsoron shirka. Kada ka rudu dan kaga kana kan shiriya ka ci kai shikenan shirkan na hukun tsira. A'a. Sannan a cikin wannan hadisi din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa akwai ashirkul asghar, akwai shirka karama. Kenan wannan sun ne akwai wadda ba karaman nan, wadda ita ce mai babba. Shi yasa malamai su da dama idan kuna karanta littafai za ga malamai sukan ce ashirkul akbar, ashirkul asghar, shirka karama, shirka babba, shirka karama, shirka babba. Ita shirka babba ita ce shirkar da tana hudda mutum musulunci ne gaba ɗaya. Duk wanda ta tabbata cewa yana makale, shirka babba tana makalkale a jikin shi, tana makalkale tare da shi, to wannan ba a kira shi musulmi. Ko da ko yana furta kalmar shahada, ko da ko yana sallah, ko da ko yana azumi, yana hajji, yana zakka, dan kalmar shahadar ka da musuluncin ka gaba ɗaya ba za su inganta ba sai in ya zamanto ka kuɓuta daga shirka. Misalin shirka babba wadda ke yadda mutum musulunci, misali azzabhu li ghairillah, mutum ya yanka saboda na wanda ba Allah ba. Kamar da kake gani mutane suna yi aljannu yanka, a ce kawo bakar kaza, kawo farar kaza, kawo bakin bunsuru, ko a ce kawo farin rago ka je ka yanka a nemi kusanci ga aljannu. Wannan shirka ce babba mai hidda mutum musulunci. Duk mai yin wannan, ko da ko yana sallah, wallahi tallahi sallar shi ba ta da amfani. Saboda mai sallan nan akwai abin da ya hita girma wanda bai kawo ba, wanda sallar ba za ta inganta ba sai ya tabbatar da wannan abu, wanda shine mai tauhidi, sai ya kuɓuta daga shirka. Kamar misali, ka zo ka roƙi mutum ko halitta abin da ba wanda adda iko akai sai Allah. Ka riƙi aljannu su baka ɗiya, ko ka roƙi wani waliyi ko wani shehi ya baka aihuwa, ko abin da ya kama da haka. Wannan shirka ce babba mai hidda mutum musulunci gaba ɗaya, ba a kiran ka musulmi. Sannan abu na gaba, shirka karama. Shirka karama kamar misali riya, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayya nan. Kamar misali rantsewa da wani wanda ba Allah ba. Kaga wannan ma shirka ce karama. Waɗansu malaman kuma suna raba shirka su ce ashirku az-zahir ko aljaliyu da ashirku al-khafiyyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah ya wannan bayani.
Muna da ashirku az-zahir, shirka wadda take zahira a bayyane, ma'ana aljali, shirka wadda take a bayyane. Kamar me? Yanka saboda wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ce a bayyane. Yi ma wani sujada wanda ba Allah ba, shirka ce a bayyane, shirka ce babba. Yanka saboda wanda ba Allah ba, shirka ce babba. Kaga me? Wannan shirka ce babba kuma zahira jaliya, a bayyane take. Akwai shirka wadda take karama ce, amma kuma a bayyane take. Kamar mutum ya ce misali ya rantse da rawanin sarkinsu, ko ya rantse da albarkar baban shi, ko ya rantse da shehuwa ne, ko ya rantse da annabi. Wannan shirka ce ƙarama bayyananna. Da haka idan malamai suka ce ashirkul jaliyu, shirka wadda take a bayyane, da haka cikin jaliyu ɗin nan kuma sai ka samu akwai babba, akwai ƙarama. An fahimci wannan? Sai su ce kashi na biyu shine ashirkul khafi, shirkar da take ɓoye. Ita ma shirkar take ɓoye sai su kasa ta gida biyu, su ce akwai babba, akwai ƙarama. Misalin shirka wadda take babba ce a ɓoye, misalin shirkar mushrikai wanda suke ɓoye kahirci a cikin zukatansu sai su bayyana da musulunci a zahiri. Kaga wannan shirka su mice ce? Khafiyya, ɓoye take. Khafiyya, ɓoye take, amma kun babba ce dan tana yadda mutum musulunci. Sannan sai su ce kashi na biyu na ashirkul khafiyu, shirka ce ɓoyayya amma kuma ƙarama, ba babba ba. Kamar misali riya, riya abu ce a zuciya. Ni da kai dan mun ga wani na ibada ba mu iya mu gane saboda Allah ya ko ba saboda Allah ya ba. An fahimci wannan? Waɗansu malamai kuma sai su ce a shirka ta kasu ne gida uku. Su ce akwai ashirkul akbar, akwai al'asghar, akwai alkhafiyu. Akwai shirka babba wadda mun ba da misallanta. Akwai ashirkul asghar, akwai shirka karama kamar me? Sai su ce kamar misali ɗaura laya, kamar misali rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Sai su ce wannan shirka ce, shirka asghar karama. Sannan sai su ce ashirkul khafi, shirka boyayya, sai su ce wadda ita ce riya. An fahimta? Haka waɗansu malamai ke kasabtawa, kamar yadda ya zo cikin addu'ar sadiya cikin waɗansu maganganu na immatu da'awa. To amma a nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kilga riya a matsayin ashirku al-asghar. Sannan ita arriya, riya, ban san ba mun yi wannan bayani a darasin da ya gabata ko a'a. Riya iri biyu ce. Akwai riyal munafiqun, riya'ul munafiqun, riya'ul munafiqin, riya'u al munafiqina. Akwai riyar munafikai wadda Allah yake cewa game da munafikai, yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna gwada mutane ayyukansu suna riya, alhali ba su ambaton Allah sai kaɗan. Kaga su tasu riyar ta ginu ne akan waccan mugunyar aƙidar tasu wadda ta rashin yadda da musulunci gaba ɗaya a zukatansu. To wannan riya ce irin ta munafikai. Akwai riya ta musulmi wanda ba munafiki ba ne, shi ne wanda ya zo ya fara sallah saboda Allah madaukakin sarki, can sai wani ya shigo sai ya ƙara wa muryar shi daɗi, ko yana ruku'i mai kyau, ko ya sujada mai kyau dan a yabe shi cikin sallah ne, a ce ya iya sallah. Da haka wannan ba riya bace ta mutumin da yake munafiki. Malai cewa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata, duk mutumin da ya mutu, Wa huwa yad'u, alhali wannan mutumin yana kira, yad'u yana kira, lillahi ga Allah niddan. Ya sanya ma Allah kishiya wanda yake mai, wanda yake kira kuma bayan Allah. In yana da ɗansu bukatunsu, ko ya shiga tsanani, ko ya shiga wahalhalu, ko abin da ya kama da haka, sai ya rinka kiran wannan abin da ya sanya ma Allah a matsayin kishiya. To manzo Allah ce duk mutumin da ya mutu kan wannan hali dakhala nar, zai shiga jahannama. Saboda me? Ya mutu kan shirka babba. Dan du'a'u ghairillah, roƙon wani Allah, wannan ya daga cikin shirka. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'a'ihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Roƙon wani Allah, kaga Allah ya kira shi ibada a nan. Bautar da kake mu lokacin da kake addu'a kake roƙon shi, zai butulce ma ya kare ma gobe kiyama. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Ranar tashin kiyama za su kayarci mashirkar da kai da su wanda ka kira din wanda ba Allah ba. Ashe kaga addu'a ibada ce, bayar da ita ga wani wanda ba Allah ba shirka ce, wanda ga sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa mai ita sai shiga wuta. Rawahul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi. Malai ce wali muslimin an Jabirin, an karɓo daga Muslim, Muslim ya rawaito daga Jabir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mallaki Allah, wanda ya haɗu da Allah, la yushriku bihi shay'an, bai shirka da Allah da komai kuma a cikin komai, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Dakhala aljanna, mutumin zai shiga aljanna. Wa mallaqiyahu, wanda ya haɗu da Allah, yushriku bihi shay'an, yana shirka da Allah da wani abu ko a cikin wani abu, dakhala nara, wannan mutumin zai shiga wuta. Dakhala nara, mutumin zai shiga wuta. Tayyib, a wannan hadisi akwai ababe kamar haka. Abu na farko, wannan ya nuna tauhidi, tabbatuwar shi da kuɓuta daga shirka yakan kai mutum gida aljanna, dakhala aljanna. Kamar yadda annabi ya faɗa, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Sai dai mai tauhidi shigar shi aljanna ba ta hita tsakanin halaye guda uku. Hali na farko, ya zamanto ya zo ya shiga aljanna ba hisabi ba azaba, kai tsaye, kamar yadda annabi ya gai a cikin hadisin nan da muka karanta da ya gabata a Bukhari da Muslim, mutum 70,000 da ke shiga gida aljanna ba hisabi ba azaba. Wannan halin mai tauhidi na farko kenan. Hali na mai tauhidi na biyu shine wanda za a yi mai hisabi, bayan an yi mai hisabi ya zamanto ayyukan shi na ƙwarai sun rinjaya, ko kuma koma dai ya zamanto Allah ya mishi gafara da sauransu, ya zamanto dai bayan an yi mai hisabi amma zai shiga gidan aljanna, da haka ba tare da an yi da shi wuta ba. Wannan hali na mai tauhidi na biyu kenan. Hali na uku shine mai tauhidi ne ga ya zo yana da tauhidin, amma kuma ayyukan shi miyagu sun hirin jaye, ko kuma yana da zunuban da Allah ya bai gafarta mai ba, sai a ce a je a mai azaba da gwargwadon laihin shi, bayan wannan sai a shigo da shi gida aljanna. Kaga shi ma waɗannan musulman da ke shiga wuta, su ma daga baya za a dawo da su a gidan aljanna bayan an gama musu azaba da gwargwadon laihinsu. To wannan kenan shine ma'anar magana annabi da yake cewa dakhala aljanna. Sannan na biyu, a cikin wannan hadisi akwai umumani, umum guda biyu. Kaga da ya ce la yushriku bihi, la ɗin nan nafiya ce. Yushriku ɗin nan a matsayin amma yake.
Saboda me muka ce a matsayin am yushriku yake? Saboda yushriku ɗin nan a matsayin nakira yake. An nakira kuma fi siyaqin nafi, a cikin siyaki na korewa, tufidul umum, tana fa'idantar da gamewa ne. Da haka mallaki Allah la yushriku bihi, wanda ya haɗu da Allah baya shirka da shi gaba ɗaya. Wato gaba ɗaya cikin komai kenan. Bai shirka da Allah shirka ƙarama, bai shirka da Allah shirka babba. Da haka nan yushriku ɗin yana magana ne kan anwa'u shirka, kan nau'ukan shirka. Wato wanda ya haɗu da Allah cikin nau'ukan shirka baya ko ɗaya, shine manuhar. To dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Sannan kalmar shay'an da ta zo, shay'an, kaga ita ma na kira ce. Umumi na biyu kenan da za mu samu cikin wannan nashi. Kenan shay'an na ana magana kan al-mushraku bihi, abin da ake shirka din da shi. Ma'ana bai shirka da Allah da komai ba, la mala'ika, wala annabi, wala manzo, wala aljannu, wala salihai, wala waliyai, wala sahabbai, wala kowa. Da haka bai yi shirka da Allah ba da dukkan nau'ukan shirka, sannan bai yi shirka da Allah shay'an da wani daga cikin ababen da ake iya shirka da su. To irin wannan dakhala aljanna. To kenan kaga wannan yana lazumta cewa mai dole sai ka kuɓuta daga dukkan shirka da nau'ukanta, dukkan shirka da kuma dukkan nau'ukan wannan nau'ukan shirka din. Sannan ababen da ake shirkar da su dukkansu su ma dole sai ka rabu da su. To haka da ya ce wa mallaqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, wanda ya haɗu da Allah yana shirka da Allah cikin wani abu, to zai shiga wuta. Kenan yushriku, wa mallaqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Abinda muka faɗa a wajen la yushriku bihi shay'an shine zaka faɗa nan. Yushriku kore dukkan nau'ukan shirka, ma'ana wanda ya shirka da Allah cikin kowane nau'i ne daga cikin nau'ukan shirka, tunda mun yi bayani cewa shirka hatta karama Allah bai gafarta ta. Da haka in mutum ya haɗu da Allah yana da shirka karama ce ko babba, to wannan yana cikin me inda annabi yake cewa dakhalan nar. Sai dai ta shirka karama baka ridda saboda ita, kuma baka dawwama a jahannam saboda ita, amma dai ba a gafarta ta, sai dai ta shiga cikin muwazana, cikin auna sakilinka. In ya zamanto kyaukyawan ka sun rinjaye ta, ko kuma Allah ya maka afuwa ko sauran ababe, to a wannan lokacin sai a huɗu mutum, sai ya zamanto ba a kama mutum da ita. Idan Allah ya afwan, idan ya zamanto ya zo da shirka karama, ba a gafarta, kamar yadda shine magana mafi inganci. To amma sai a yi mai muwazana. In aka yi mai muwazana, wato a auna ayyukan shi, idan ta wannan ɓangaren ayyukan shi ka rinjaya, to sai ya gidan aljanna. Ko kuwa zaman to a'a, Allah bai gafarta mai ita ba, ashe za a yi mishi azaba a kanta. An fahimta? Wannan ana samun fa'idar wannan umumi a cikin wa mallaqiyahu yushriku bihi. Haka da ya ce shay'an da wani abu, nan abin da ake shirka din da shi kenan. Daidai yake annabi ne, mala'ika ne, icce ne, dutsi ne, salihai ne, waliyai ne, babu bambanci. Duk abin da kai shirka da shi, shirka sunan da shirka. Ba ruwan Allah wannan da annabi yayi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi da ya zo ya isko mutane daban-daban a cikin ibadunsu. Akwai wanda rana suke bauta, akwai wanda wata suke bauta, akwai wanda mala'iku suke bauta, akwai wanda aljannu suke bauta, akwai wanda suna bauta ma annaba, akwai wanda suna bauta ma duki, akwai wanda suna bauta ma kabari. Gaba ɗayan su annabi nuna cewa kahirai ne kuma ya yaƙe su. An fahimci wannan ayi. To malai ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, al-khawfu min ash-shirki, jin tsoron shirka. Dole ka ji tsoron shirka, tun daga annabawa sun ji tsoron shirka. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron ta ga musulmai, karamar ma da ba babbar ba.
An fahimta? To sai dai malamai sukan ce ba za ka samu kubutuwa daga shirka ba sai waɗansu ababe sun cika game da kai. Na ɗaya ne sai ka san mecece shirka. Dan duk abin da baka sani ba kana iya baka mai baka sani ba. Da haka za ka yi ƙoƙari ka san shirka da nau'ukanta. Araftu sharra la lishar. Ka san mummunan abu ba dan wai ka shi ka aikata mummunan ba, a'a. Dan ka kiyaye kanka da gare shi, litawaqqihi kenan. Sannan ka samu ilimi kan tauhidi da nau'ukan shi. Tauhidi da nau'ukan tauhidi. Sannan mai tsoron shirka zaka isko shi kullun yana kan da'a ga Allah madaukakin sarki. الثانية مسألة تبيو أن الرياء من الشرك, cewa ita riya abu na farko ta tabbata cewa shirka ce. Sai malai ce as-salisa na uku annahu cewa ita riya min ash-shirki al-asghari tana cikin nau'i ne na shirka karama, baya cikin shirka babba. Wato bambancin shirka babba da shirka karama yana daga ciki, karama ba ta kayartar da mutum ta hidda shi musulunci, amma babba tana kayartar da shi ta hidda shi daga cikin musulunci. Arrabi'a annahu cewa ita riyan nan akhwafu ma yukhafu minhu ala salihina, shi mafi jin tsoro abin da ake masalihai tsoro, salihan bayi. A mafi jin tsoron da ake musu tsoro shine mai su kasance suna riya. Alkhamisa mas'ala ta biyar qurbul jannati wan nar, kusancin wuta da aljanna, ta yadda annabi ya hada su a cikin hadisai biyu na ƙarshe, dukkansu ya hada su a wuri ɗaya. La afwan, a hadisi na ƙarshe kai ya hada su a wuri ɗaya. Mallaki Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, mallaki Allah wa mallaqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Kaga aljanna kusa take, kusa take. Shine ka tabbatar da tauhidi ka samu aljanna, ka hada ma shirka ka shiga wuta. As-sadisa mas'ala ta shidda aljam'u bayna qurbihi ma fi hadithin wahid. An hada tsakanin kusancin aljanna da kusancin wuta a cikin hadisi guda ɗaya. Shi da mallaki Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, mallaki yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. As-sabi'a mas'ala ta bakwai annahu mallaqiyahu la yushriku bihi shay'an, wanda ya hadu da Allah bai shirka da Allah da dukkan nau'ukan shirka, kuma shay'an bai yi shirka da wanda cewa abin da ake shirka da su dakhala aljanna. Wa mallaqiyahu wanda ya hadu da Allah yushriku bihi shay'an yana shirka da Allah cikin wani abu dakhala an-nara, zai shiga wuta. Walau kana min a'badin nasi, ko da ku yana cikin mutane sun kai kowa ibada. Saboda kana sa mutum yana da yawan ibada amma bai kuɓuta daga shirka ba. Kamar yanzu hatta rudaddun nan daga cikin sufa, yanda zaka isko mutum yana shirka yana komai, amma ka isko a babin ibada da yawan qiyamul laili da azumi da miye da miye zaka yana da ƙoƙari. To in dai akwai shirka wannan baya da fa'ida. Dole sai an kuɓuta daga shirka. Da haka wanda duk ya mutu kan shirka zai shiga wuta ko da ku yayi kowa ibada. Athamina mas'ala ta takwas al-mas'alatu al-azima, mas'alan nan mai girma wanda ce su'alul khalili lahu wa li banihi, roƙon da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi domin kanshi wa li banihi da kuma ƴaƴan shi, wiqayata ibadatil asnam, cewa Allah ya tsare su daga bautar gumaka, cewa Allah ya kiyaye ya tsare su daga bautar gumaka. At-tasi'a mas'ala ta tara i'tibaruhu, lurar da Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam yayi bi halil akthari, da halin mafi yawan mutane. Saboda galibi da mabiya annabawa da wanda suka saba ma annabawa ne suka hiwa wanda suka saba ma annabawa. Da haka sai ya lura da halin mafi yawan mutane sai wannan addu'a. To malam sai ce li qaulihi, saboda maganar Allah da yake cewa rabbi innahunna, Allah yana ba da labari game da Annabi Ibrahim maganar da yi. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Allah innahunna, waɗannan goma kan adlalna sun batar da kasiran minan nas, da yawa daga cikin mutane. Anan da malam ya tsayu da cewa i'tibaruhu bi halil akthar, Annabi Ibrahim ya lura ne da halin mafi yawan mutane, shi yasa yayi wannan addu'a. In malam ya tsaya bakin nan ba a da sha kan maganar shi, saboda babu ko shakku a waɗannan lokutayyan har ma wannan lokacin nan mushrikai sun yi musulmai yawa.
To amma da malaika hujja da cewa rabbi innahunna adallalna kathiran minan nas. Allah waɗannan gumakan sun batar da dewa daga cikin mutane. Kaga bai ce mafi yawa ba, sai ce mai dewa. Shi yasa a nan malamai suka ce to tunda wannan ayar malai yake so ya kawo, da kamata ya ce i'tibaruhu bi halil kathirina, lurar da da halin mutane da yawa, dan ayar cewa ta yi da yawa da yawa, kuma akwai umbanci tsakanin da yawa da mafi yawa. A yan fahimci wannan. Wato wannan dai wani tambayi ne da malamai suka yi. Al'ashara, mas'ala ta 10, fihi tafsiru la ilaha illallah. A cikin wannan muna fahimtar fassarar la ilaha illallah. La ilaha illallah shine al-isbat wan nafi, korewa da tabbatarwa. Sai ka kore bauta daga duk da ba Allah ba, ka kore shirka gaba ɗai, ka kafirce mata, baka yarda da ita ba. Annafi kenan. Ka kore bauta daga duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Sannan ka tabbatar da ita ibadar ga Allah. Wannan shine mai, wannan shine tafsirin kalmar shahada. Annafi kore ibada daga duk wani. Abinda a fassara kalmar shahada shine kore ibada daga duk wani wanda ba Allah ba. Mala'ika ne, annabi ne, shehi ne, waliyi ne, kowa wane ne, a kore mishi ibada. Kada ka bauta mai. Shine ma'anar wa mallaqiyahu la yushriku bihi shay'an, mallaqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Mallaqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Wannan al-isbat kenan. Dan haka mala ya ce al'ashara, mas'ala ta 10, tafsiru fihi a cikin wannan babi ɗin, ko kuma fihi a cikin wannan hadisi. Ɗaya daga cikin biyu ne fihi ɗin ke koma zuwa gare shi. Ko ka ce a cikin wannan babi, ko ka ce a cikin wannan hadisi na ƙarshe da muka karanta, akwai mai tafsiru la ilaha illallah, fassarar la ilaha illallah. Shi da muka ce la ilaha illallah tana da mai, tana da ɓangaruruwa guda biyu, annafiyu wal isbat, korewa da tabbatarwa. Kore ibada daga duk wani wanda ba Allah ba, ka tabbatar ma Allah da ibada. Waɗannan ababe guda biyu kenan, su ne rukunnan kalmar shahada. Kalmar shahada tana da rukuni guda na guda biyu. Rukuni na farko al-isbat, annafi, kore ibada daga duk wani wanda ba Allah ba. In ka ce la ilaha, to ka ce duk wani wanda ake bauta ma bautar shi ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, baka yadda da ita ba. Illa Allah, sai dai Allah shi kadai kai da bautar shi. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdini. Tayyib, kenan hadisin da ya ce man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, wanda ya haɗu da Allah bai shirka da Allah cikin komai zai shiga aljanna, ma'ana ya tabbatar ma Allah da tauhidi kenan. Wa man laqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, wannan wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, wanda ya haɗu da Allah yana shirka dakhala an-nar zai shiga wuta. Kaga wannan shi kuma an yi mai bai yi annafiyu ba, bai kore ibada daga wani Allah ba. Amma kai da ka haɗu da Allah la tushriku bihi shay'an, ba ka shirka da Allah cikin komai, ma'ana kayi annafi wal isbat, ka tabbatar da ba wanda ya cancanta bauta ba sai Allah, kayi al isbat a kuma kayi annafi, shine kore ibada din ga wani wanda ba Allah ba. Amma mallaka yahu yushriku bihi shay'an, wannan me yayi? Bai yi annafi wal isbat ba, ta yadda yayi shirka din, kenan bai yi annafi ba, bai kore ibada daga wani Allah ba. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, fadilatu man salima min ash-shirki, falalar wanda ya kuɓuta daga shirka shine mai zai shiga aljanna. Falalar wanda ya kuɓuta daga ainihin shirka shine wannan mutumin Allah madaukakin sarki zai sanya shi A gidan aljanna. To wannan shine ƙarshen wannan babi, insha Allahu ta'ala, sai a darasi mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.